Bala'i ya ɓarke, an ƙona shagon Rahama Sa'idu a Kano. Ana ta tsinewa Dr. Hussaini kan taɓa mutuncin iyayen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine bala'i fa ya kunno kai a jihar Kano a halin yanzu, inda muka samu labarin cewa a daren jiya ne aka banka wa shagon Rahama Sa'idu wuta. Lallai cakwakiya ta ɓarke kuma ta jima da ɓarkewa. Wannan rikicin Rahama Sa'idu dai ya tayar da hankula, musamman ma waɗanda ba 'yan jihar Kano ba. Wanda aka samu mabambantan ra'ayoyi da dama, inda wasu ke ganin abin da aka yi Rahama Sa'idu tsantsan tsagwaron jahilci ne, wanda bai kamata Kanawa su bari a yi hakan ba. Saboda hakan zai saka mutane su gane cewa idan kai ka zama baƙon haure, to za a iya ci maka mutunci a kowane lokaci. Wanda wasu kuma suke ganin hakan da aka yi ya dace, saboda bai kamata ta fito ta yi ta iface-iface wa gwamna ba, gwamna ba a wasa ba. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Rama, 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 ga abin da nake gaya.
Rama babanki. Ƙaryanki.
Rama, mun gaya miki cewa gwamna ba abu ne mai sauƙi ba, Rama.
Taɓa gwamnati Ƙarya kike yi, yarinya.
Rama, taɓa gwamna ba abu ne mai sauƙi ba, Rama.
Ƙarya kike yi dan babanki.
Rama, taɓa Abba ba abu ne mai sauƙi ba.
Taɓa Abba ƙarya ne.
Wanda ya isa ya taɓa mana.
Ƙaryanki dan babanki.
Wallahi sai ya
A Kano. Ƙaryanki dan babanki. Ƙarya kike yi.
Daina. Tare.
Ƙaryanki. Ina bayan ka, Alhaji, ta tsokano gwamnati.
Daga waya ki sai a jiga.
Tare muke.
Tare muke. Tare muke.
Waya wuta.
Rama, wa ya ce miki taɓa Abba zai zama abu mai sauƙi? Rama, ki je ki canza tunani, Rama. Ki koma ƙauyen Kebbi, ki je ki buɗe shago. Kin ji ko, Rama? Taɓa gwamna ba abu ne mai sauƙi ba. Ba za mu bari ba. Rama, mun cire signboard, ba ki biya ba. Rama, mun jijjige rumfar ƙofar shagon. Do whatever you want.
Ai wallahi naira bara ta yi asara ba, naira bara ta yi asara ba, neran ta bare ciwon kai ba. Wallahi sai an biya ta, sai an biya ta. Kuma ɗaukaka kuka jawo mata, ai ɗaukaka kuka jawo mata. Ai jahilci, dabbanci. Yar uwarku, yar uwarku musulma, arewa, arewa, arewa. Haba, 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 mu ba ma son ci gaban yan uwanmu, ba ma son ci gaban yan uwanmu, ba ma son ci gaban yan uwanmu, ba ma son ɗan uwanmu kawai ya ci gaba da talaucinmu da jahilcinmu da komai sai mu sauke a kan shi. Allah ne fa mai ba da arzikin nan, Allah ne mai ba da ɗaukaka, Allah ne mai ba da komai. Duk baƙin cikinmu sai mu sauke akan ɗan uwanmu. Kun yi a banza wallahi, ɗaukaka kuka janyo mata, wallahi ɗaukaka kuka.
Rahama ita ta sa aka kona ofis nata. A'a, wayan wuta ne ya faɗo, ya wuta yayi sparking, wuta ya kama ofis nata. A'a, ai ana walda ne, shikenan kawai wuta sai ya kama. Kun ci ubanku. Na ce kun ci ubanku. Kun kasa tsai da magana ɗaya tal wanda mutane za su gamsu da shi. Wallahi kun ji kunya. Mutane suka ce ma a ba mutanen Kano ba ne suka kona mata shagon, ɓata garin mutanen Kano ne suka ɓata. Talla gafara can. Ɓata garin ba a Kanan suke ba? To ai yan Kano ne. Saboda haka muna kira ga gwamnati domin ta yi dume wuya domin ganin ta maida wa bayar Allah nan asaranta, kuma sa'an nan an yi ƙoƙari an ba ta haƙuri. Na farko an ci zarafinta, an cire mata allo ba akan ka'ida ba, mun bibiyi abin haka ne. Na biyu, kawai washe gari kwatsam sai mu ga wuta a ofis nata. Kuma mun zo muna magana, wasu masu dattin ƙwaƙwalwa su ta zagin mu, wai me yasa za mu yi magana a kanta? Ɗauka shagonka aka ƙona. Muka zo muna yin magana, wallahi a duniya babu wanda zai burge ka kamar mu. To me yasa ba ma son wa ƴan uwanmu abin da muke so wa kanmu ne? Wannan shine matsalan arewacin Najeriya da Allah. Idan abu ya faru da ɗan uwanmu, wai sai ka kallo in ba da kai ya faru ba, kawai kar ma a yi magana. Siyasar Kano kuma siyasan dabbanci ne. Ba wallahi siyasan Kano siyasan dabbanci ne. Ku tsaya ku yi abin da zai cece ku mana. Duk wani arewacin Najeriya na alfahari da Kano. Saboda haka ba wani gadara da gari da za ku mana, gari namu ne. Kano is arewacin Najeriya. Kada Allah.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine mutane na ta tsinewa Dr. Hussaini kan wasu maganganu da ya yi marasa da'a, Kan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A halin yanzu dai Dr. Hussaini ya je ya ɗauko wani hadisi inda yake bayyana cewa ai iyayen Annabi su kafirai ne, sannan kuma suna wuta, wanda hakan ne fa ya tunzura al'ummar musulmai, wanda mu ma kanmu wannan kalma da muka faɗa ba a san ranmu ba ne, ta zama mana larura saboda mu sanar da ku ainihin abin da ya faɗa, saboda kar wani ya ji a cikin faifan bidiyon za mu kawo ana ta tsine wa Dr. Hussaini ya ce me yi. To abu ne da Dr. Hussaini ya faɗa kenan, wanda hakan yake bayyana cewa shi Dr. Hussainin kenan wai akwai wasu hadisan da suka rawaito hakan, wa ya mutu wa ya dawo. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon yadda aka yi maiwa da Dr. Hussaini martani, sai ku gane wa idan ku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Dr. Hussaini Kano, Allah ya tsine ma albarka. Dr. Hussaini Kano, Allah ya tsine ma albarka. Allah yadda ba za ka gama da duniya lafiya ba. Allah ya tsine ma albarka, matsiyaci, ɗan iska la'ananne. Wai ya billahi. Ƙarshen duniya ya zo. Yanzu banda ɗan iska la'ananne Dr. Hussaini Kano, Allah ya isa da kake biyarin ɗan Kano ma. Allah ya isa. Irin wannan munanan kalamai da kake gaya wa iyayen manzan Allah. Ka Allah ya isa. Jama'a ku ya ƙuri, ban fara da sallama ba. Yau ba sallama a maganganuna. Wannan matsiyaci ɗan iska la'ananne da ire-irensu, in Allah ya yarda ba sai kun yi mutuwar da ba za ma a gane ku ba. Albarkacin Annabi Muhammadu wanda ba kwa so ku faɗi sunansa. Ku jama'a da muka yi magana akan an taɓa janibin Annabi sai ku ce mu kawo hujja. To ba mu da wata hujja, mu makauniyar soyayya muke wa manzan Allah. In ka faɗi maganar da bata dace a kansa ba, mu ba ma hankalinmu baya iya ɗauka. Banda daƙiƙanci da iskanci, in an faɗi magana mara daɗi akan Annabi, in mun fito mun yi magana, wasu tsiraru marasa tarbiyya, marasa kunya, wai ai hujja ya kawo. Ku kawo hujja mana akan a faɗa a manzan Allah magana sai an kawo hujja. Akan a gaya manzan Allah sai mun kawo hujja, to ba mu da wata hujja. Ni hujja ta ɗaya ce, ɗaya ce, kuma ina kanta. Na roƙi Allah, duk ilimin da babu tarbiyya ga manzan Allah, duk ilimin da babu soyayya ta manzan Allah, kowane ilimi ne, kowane ilimi ne, duk ilimin da ba zan ga mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah kar ka bar shi dukkansa. In dai babu soyayyar Annabi a cikin ilimin nan, Allah kar ka bar shi, ka bar ni a ɗan fim ɗina in mutu a haka. Allah ka ƙaro mun makauniyar soyayya akan Annabi Muhammadu. Allah ka sa mun makauniyar soyayya, bana ganin komai sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kai kuma da kake neman hujja, in an taba Annabi sai ka an kama hujja, ka je da ilimin naka. To wannan ita ce hujjata ne, wannan ita ce hujjata. Na roki Allah, duk ilimin da babu soyayyar Annabi, Allah ka bar shi. Allah, in zan soke Qur'ani so miliyan 100, in dai ba soyayya Annabi Muhammad a zuciyata, Allah ka ban, kar ka bani wannan, kar ka bani wannan ilimin. Dr. Hussein, Allah ya tsine ma, Allah ya wahalar da kai. Jama'a Kano, wannan yaron Dr. Usaini da yake cewa Dr. Usaini Kano, kun ji maganganun da ya gaya iyayen Annabi wanda ba su da daɗin, ya kafirta su, ya kai su wuta. Kun ji ma in an yi magana su ce hadisi ne. To wanda ya rubuta hadisin ma mu ba mai yadda da shi ba, kuma waye? Kuma ba za mu taɓa yadda da wannan hadisin ba, dan mun san manzo Allah mai tsarki ne kuma ya fito daga jikin tsarkaka. Kawai iya zuciyarmu haka ta yadda kawai. Babu wata hujja da zaka kawo mana dan uban babanka mu yadda da shi, ko kai waye. Wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, Annabi Muhammad kawai shine a ranmu. Zamani ya zo babu respect ga Annabi. Inna lillahi. Wannan mummunan zamani, Allah kar ka bar mu ga ƙarshen sa. In dai haka za a ringa taɓa tarbi, za a ringa taɓa janaban Annabi Muhammadu muna gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Hussein, Allah ya tsine ma, Allah ya tsine ma, Allah ya wahalar da kai, Allah ya wulaƙanta ka abinda ka je nema a Libya. Allah, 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 shawara zan baka, kar ka dawo. Ku kuma 'yan Libya, 'yan Libya kuke a taɓa annabi, kuna jin abin da yaron nan yake gaya wa iyayen annabi, kun yi fuska. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Dr. Usaini cikakken ɗan Kano ne ni, a birnin Kano nake. Kana ikilimin ɗin kai ɗan Kano ne. To na rantse da Allah, ba a san gawa faru ba, amma tsotsayi, tsotsayi wallahi.
Ya yi wasu maganganu wanda ba su dace ba ko kaɗan. Hoto ne ya kafe ko kowace magana yake yi, abinda na tsinkaya yana faɗa, zan faɗa maku ne a babin lalura. Ya kafe wata magana yana yi, yana cewa mahaifin annabi kafiri ne, mahaifiyar annabi kafira ce. Wallahi na faɗi wannan ne a babin lalura, wannan kalma na tsane ta kuma ba ni da sha'awar faɗinta. Wannan magana da yake faɗi, don girman Allah, ina ladabi, ina mutunci a cikinta? Yanzu don Allah, ko ni nan da ba kowa ba, Ibrahim Aliyu, sai aka yi rashin sa'a iyayena suka zan ba musulmi ba, sai ka zo kana ce min iyayenka, babanka kafiri ne, mamanka kafira ce, zan ƙara ganin mutuncinka? Nan fa ana magana ne kan Annabi Muhammad. Duk musuluncin da kake takama da aƙida, wajen wa ka samo shi? Wurin annabi. Yau misali, ai iyaka hadisin can te da ake ta ja'in ja a kai, hadisi ne da a ƙasar nan kunji akwai malaman sunna sun yarda da shi, akwai malaman sunna da basu yarda ba, suna kawo wasu tawili ko kuma wata fahimta. Ba shi nake so in yi magana ba, ko na yarda da hadisin ko ban yarda ba, ka aje wannan a gefe. Shin a cikin rayuwa babu ladabi? Babu ladabi, babu ganin daraja, bare kuma ana magana ta Annabi Muhammad. Ka zo kana faɗa a duniya, Kirista na jinka, musulmi na jinka, kowa yana jinka, annabinmu gaba ɗaya, ba ladabi, ba ganin girma ga manzon Allah, babu tarbiyya. Abinda wannan matashi da Tausayin yake faɗa, babu tarbiyya ciki, babu ladabi ciki. Kuma wallahi wannan abin da yake tamfiri ne, kore mutane ne daga addini. Yaushe ne Kirista zai shigo addininka, ya ga ka zo kana cewa shugaban addinin naka iyayensa kafirai ne? Wannan ba daidai ba ne. Wannan abu ne da ahlus sunna sai sun kiyaye. Idan ba dole ba, ni a fahimta ta wannan hadisin bai dace a ta karanta shi ba. Hadisi na cikin Muslim, ai don an sani, ko bakon magana ne? Bai dace a riƙa ɗauko wannan hadisin ana zuwa ana karanta shi ba. Kamata ya kowa ya ja bakin sa yi ne ya shiru. Idan kana da wata magana,